A yau a cikin shirin namu na Rai Dangin Goro mun dubi irin yadda kayan kiɗanmu na gargajiya suke da tasiri a shekarun baya. Kalangu wani abin kiɗa ne da ake yin sa da fata da kuma itace, yana kuma ba da amo iri daban-daban. Akan kaɗa shi a gidan biki inda za a ga mata na cashewa, kamar yadda mai kallo da saurare zai ga yadda wani makaɗin kalangu ke kaɗa shi, wato mai suna Alhaji Yusuf, wanda aka fi sani da Cino Mai Kalangu. Ba a nan kawai kiɗan na kalangu ya tsaya ba, domin da yawa daga cikin makaɗa ko mawaƙa a ƙasar Hausa suna amfani da kalanguna wajen yin waƙoƙinsu, suna kwanzarta masoyansu sakamakon irin daɗaɗan da aman kalangu ke badawa, kamar yadda Shatan Zamani ke amfani da kalanguna yana gudanar da irin waƙoƙinsa.
Allah la ilaha illallah. Ashe ka ji Muhammadu Rasulullahi. Kaji tambarin kiɗin mai waƙa. Ni Alhaji Audu Mai Kano Shata ne. Shatan nan ne na zura mai waƙa. Ya Allah ka ƙara man basira Allah. Kullum in shirya baitukan ni waƙa. Ina su da malali mai kalangun waƙa. Ina su da malali mai kalangun waƙa. Ango na Amina mai kalangun waƙa. Ina Bello Indiya masoyina ne. Ni Alhaji Audu mai kalangun waƙa. Ni waƙa ce ni kai a DIT tana jin turanka. Sule Malali ce saman sauti. Bello NDA Bello wai ni ne. Wai na ji kalangunan kiɗin nan sun ɗauka. Mata da maza suna ta san Shatan waƙa. DITV Kaduna can sai na leƙa. Ma'aikatan ta ne kira don sun amsa. Suna ta kiran mu Audu in sharan murna. Ƙaryan mahasadan DITV, ashe ka ji kalangunan nake ni na ta. Ka ji tambare kiɗin DITV hainawa na ya ta. Ka ji irin kiɗin da Shata na ta. Allah.
Ita ma sarewa ko busa tana da matuƙar muhimmanci wajen gyara salon kiɗa da kuma ƙara ma kiɗan daɗi. Haka kuma wasu kan yi amfani da sarewa ita kaɗai wajen kambama wani ko wasa wata, kuma idan mai busa sarewa ya busa ta, akwai masu fahimtar irin abin da yake cewa da ita kanta sarewar, kamar yadda wani da ya shahara wajen busa sarewa ya busa mana, wanda ake kiransa Dogon Busa.
Ita ma duma wata nau'i ce ta abin kiɗa, ana kaɗa ta ne ta hanyoyi daban-daban kamar masu rawa da kuma masu kiɗan noma. A shekarun baya idan aka tashi aikin gayya akan nemo masu kiɗan duma domin su ƙara ma matasa ƙarfin gwiwa wajen gudanar da aikin nasu na gayya, musamman a ƙauyuka inda nan ne aka fi sanin muhimmancinta, inda ake gayyato matasa su zage suna noma ko huɗa, ana kuma kaɗa musu wannan ganga da ake kira duma. Shi kuma mai kiɗan na duma yana kaɗawa tare da yin wasu waƙoƙi da za su ƙarfafa gwiwawun masu wannan aiki. Amma da yake an ce zamani babbar riga, irin waɗannan kaɗe-kaɗe ko kayan kiɗa na gargajiya suna ƙoƙarin su gushe, sai kuma aka sami wani sabon salo kafin irin wannan salo da muke ciki a yanzu, inda makaɗi ke shiga cikin studio ya kiɗa kayan kiɗan nasa da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kafin haka an sami wasu kayan kiɗan na zamani wanda wasu mawaƙan kamar su Umma Sangare da marigayi Sa'adu Bori suka riƙa amfani da su wajen kaɗe-kaɗensu tare da wasa mutanen da suke ƙauna a wajen wasanni daban-daban.
Sai dai yanzu wasu da dama sun watsar da kayan kiɗansu na al'ada, sun kuma rungumi na Turawan Yamma. Amma abin tambaya a nan shine, ko nasu al'adar za ta ci gaba da yin tasiri, ko kuwa sun ari na Turawan Yamma shine zai yi tasiri a cikin nasu kabilan? Ibrahim Dattijo, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya